الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا مولانا محمد الفاتح الخاتم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ci gaba da muke na bayanin ayyukan ɗariƙa, mun yi bayanin me ake cewa ɗariƙu, mun kawo ma'anar zikiri, mun zo mun yi magana ayyukan da ake yi a ɗariƙar Tijjaniya. Muka ce su ne istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Kuma daidai gwargwado muka ba da haske akan muhimmancinsu a cikin addinin Musulunci. Wato wani abu ne wanda Allah ne ya keɓance wasu bayi da waɗansu ibadu ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya yaba su ne ayyukan ɗariƙar Tijjaniya. Matsalar kawai tsakaninmu da wasu, menene yasa ba su suka ce mana ayyukan Allah ba ne ba muke yi? Me yasa ba gane wasu ba ce ta sa muke yi? Wannan shine matsalarmu. Amma babu wani musulmi da ya isa ya cire mana aikin da muke yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya ya ce ba a musulunci yake ba, babu shi. Sai dai ya ce abin bai yi daidai da yadda yake so ba. Wannan ku dama ba shi muke bautawa ba, Allah muke bautawa. Abin da muke yi a ciki, zaka ji ana ja mana hadisi a ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu, in ji Annabi, sai ce ma laysa minhu, abin da babu shi a ciki, fa huwa raddun, wannan abin juyarwa ne, ma'ana za a juyar masa da aikinsa, za a da masa shi wajensa. Wannan idan dai aka ce istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah ma laysa minhu ne, to mutum bai isa ya ce waɗannan ma laysa minhu ba ne ba. Na farko kenan. Na biyu, mutum bai isa ya ce ayyukan nan ba Allah ne da Annabi suka koyar ba, wannan aikin aikin Allah ne, aikin manzon Allah ne. Wannan aikin aikin Allah ne, aikin manzon Allah ne, saboda ayoyin da suka yi magana da yawa a ciki. Idan ka ce me yasa muka yi lissafi, muka yi lokaci, muka yi ƙa'ida, muka yi dokoki a ciki, wannan kai ba za ka so mai yin wannan abun ba, maƙiyin wannan harkar. Saboda idan yi ne da lokaci, Allah ne yake gaya mana, wato wazkur ka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil ghudwi wal asal. Ka ambaci Ubangijinka kana mai kankan da kai, kana mai jin tsoron Allah, kana mai rufewa, ba tare da ka bayyana kowa ya ji ba, safe da yamma. Wasu isma rabbika bukuratan wa asila. Allah ce lalle ka ambaci sunan Ubangijinka safe da yamma. Anan ne muka gano mu shi safe da yamma. Ita kuma ɗari'a wazifa da muke a cikin Tijjaniya, aka ce kowane lokacin an za mu Annabi ne kana yazkurullah fi jami'i ahyanihi. Saboda haka ba yi da wannan lokacin. Saboda haka duk inda ka fito muna kan wannan abun. Abin da muke yi a cikin ɗariƙan mu, ko da a wajen lazimin safe ko a wajen lazimin yamma, farko abin da ake farawa da shi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kalmar shedanci ne faɗinta ko bin umarnin Allah ne faɗinta? Kai mai ƙin muka yanke kanka hukunci. Sai bismillahir rahmanir rahim. Wannan bismillahir rahmanir rahim, yan ɗariƙa ne suka ƙirƙiro ta don mu gano ma laysa minhu ne. Sai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wannan kowa yana ji, a lasifika muke yi, ba ɗaki muke shiga mu zauna ba, ba a ɓoye ake yi ba. Mafi yawancin waɗanda suke zage mu ma sun taɓa yi, ko iyayen sun taɓa yi, sun yi saɓanin abin nan da muka faɗa. Kawai yau ka samu wani malami ya ce ka riƙe abin da Allah yake so, ka mai da hankali a kansa, shine laifinmu. To Fatiha ita ma muna so mu je ma laysa minhu ne ko ma minhu ce? Duk wanda ba shaidan ba ya san ma minhu ce, ba ma laysa minhu ba ce. Shaidan ne kaɗai zai faɗa abubuwan nan ya ce masa. To sannan sai istighfarin da muke, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Da farko dai a lazimin safa da yamma ba wannan istighfarin ba ne ya zame ma wajibi, kawai astaghfirullah astaghfirullah zakai. Shi ko astaghfirullah astaghfirullah shi ma yana cikin addini ko ba ci? Ko kawai dan Shehu Tijjani ya koyar da shi ya fita? Me yasa aka karɓe shi ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabihi? Sai astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah alazim wata irin istighfari ce wadda idan ka je zaka iya samun ta, ana ce mata sayyidul istighfar, wanda ku makiyan kun santa kuma kun san akwai waɗannan lafuzan a ciki. Sannan istighfari ne mai ƙarfin daraja domin ya tattare sunayen Allah muhimmai, wanda Ayatul Kursiyu ma ta tattare waɗannan sunayen. Astaghfirullah alazima, kaga sunan da Ayatul Kursiyu ta fara da shi Allahu la ilaha illahu, to nan ka ce astaghfirullah, sai ka ɗauko na ƙarshen Ayatul Kursi wa huwa al-aliyul azim, ka haɗe su astaghfirullah al-azim. Sai ce allazi la ilaha illa huwa, dama farkon ta ce Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa hu, sai ka ce al-hayyul qayyum. Wannan istighfarin ya tattara sunayen da Ayatul Kursi a azamul ayat fil Qur'an, mafi girman aya a Qur'ani, waɗannan sunayen su ne a cikinta. To da wannan sunan ka ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Magana ta gaba sai maganar salati da muke yi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban tashin hankalinmu, maƙiyanmu a kanmu, wai me yasa muke yin Salatul Fatihi? Ai ba Bukhari ba ne ya rawaito shi, ba Muslimu ba ne ya rawaito shi, gaba ɗaya ba a rawaito Salatul Fatihi a wajen malaman hadisi ba. To wannan dalilin ne yasa suke ganin cewa Salatul Fatihi bai cancanta ba ko kuma yana ƙasa. Da farko dai zan ƙara tunata mana akan bayanin da muka yi a baya cewa shi salati, da lokacin da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka gama salati, ko kuma Allahumma salli ala Muhammadin, ka gama salati, ko wa sallallahu ala nabiyil karim, ka gama salati. A'a, duk abin da zai biyo baya kirari ne da ɗaukakawa ko wata addu'a da ka raɓa ta da salatin. Domin kama sallaita ala Ibrahima ba salati ba ne, wa ala ali Ibrahima ba salati ba ne. Allahumma salli ala, wannan shine ainihin salatin. Sauran kuma ƙarin yanda ake so a kwarzanta abin ko a faɗi wata daraja ko a wata martaba shine dalilin da zai sa a kawo ta. Ga Salatul Fatihi yanda muke karanta ta, wanda kun sani, kuma ga ta zan sake faɗa. Yace Allahumma, ya abin bauta cikin sammai da ƙasai, bauta ta haƙiƙa, salli, kayi salati ala sayyidina Muhammadin, ga shugabanmu Annabi Muhammadu, alfatihi lima ughliqa, wanda yake shine mabudin abin da yake a kulle, mabudin abin da yake kulle. Wannan kowa ya sani, wahayi a kulle yake sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka buɗe shi, sai zama shine mabudin. Wannan musuluncin namu a rufe yake sai da Annabi ya zo ya buɗe aka shiga. Kai, duk wani alheri da ka sani an kulle shi sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sannan aka buɗe shi, kowa ya samu ya. Saboda haka Annabi, ko ka yadda ko baka yadda ba, alfatihi ne lima ugulika. Sai ce wal khatimi lima sabaq, cikamakin abin da ya gabata. Ka san dai annabawa duk sun gabata, walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina, sai dai shi Annabi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Yana cewa la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Kaga wato wa alfati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, daga bakin annaban aka jo shi khatim ne lima sabaqa, su ne annabawa. Sai ce nasiril haqqi bil haqqi, Annabi mai taimakon gaskiya da gaskiya. Annabi baya taimakon gaskiya da ƙarya.
bai taɓa taimakon gaskiya da ƙarya ba, shi da gaskiya yake taimakon gaskiya. In ba taimaka daɗi ba kai da kake jonan, je ka nemo ka ce saɓanin haka. Sai ce wa ala ali, Allah ya masa salati nan tare da Allah ya sa. Annabin ne ce la tusallu alaihi salatal batara, kar ku yi min salati mai yankakken baya wanda ba ku sa alina ba. Shi yasa aka ce wa ala alihi, da alayensa Allah ka yi musu salati. Sai ce haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Allah ka yi masa wannan salatin gwargwadon kadarinsa da miƙidarinsa mai girma. Gwargwadon kadarinsa, gwargwadon miƙidarinsa. Wannan abin ina sake faɗa ne saboda mu da muke ciki mu ƙara riƙewa, mu ƙara jin daɗi, mu kuma san abin da muke kai. Shi kuma wanda yake ƙin mu, ko ya yadda ko kar ya yadda, ya san dai muna da hujjar mu da muke aikin mu, wannan matsalar sace. Kuma ba muna yi ba ne don mu burge shi ko don ya ce daidai ne ko a'a, kawai ya sani liyastaqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana, kawai akan haka muke yi. Da ya ce haka kadirihi, Allah kai mai salatin nan gwargwadon kadarinsa, gwargwadon miƙidarinsa. Abinda ake cewa kadari, wato kadarin abu a faɗi ƙimarsa yanda take. Misali a ce wannan dutse ne, wannan azurfa ce, wannan zinare ne, wannan tagulla ce. Dutse wannan kadarinsa dutse ne, iya darajar dutse yake da ita. Azurfa kadarinta azurfa ce, iya azurfancinta take da shi. Tagulla kadarinta tagulla. Zinare kadarinsa zinare ne, shi ma hawa hawa ne, akwai irin su diamond da sauransu. To shi annabi yanda yake kadarinsa, Allah ya yi wa annabi salati yanda annabin yake, haƙƙa ƙadarihi, gwargwadon yanda annabin yake haka zai masa salati. Sai ce wa miƙidarihi, kuma a wajen nauyi ya zama miƙidarinsa, ma'ana irin nauyin darajar annabi a wajen Allah. Nan shi annabin ne irin yanda yake, in gwal ne to yanda gwal ɗin ke, in abinda baka gano bai yanda annabi ke to haƙa ƙadarihi dai. To abin in yana da nauyi, nauyin wannan ƙadarin miƙidarinsa. To wannan shine salatin da muke, Allah yi wa annabi salati gwargwadon yanda yake, gwargwadon kimarsa a wajensa. Ba na zaton wani salati a duniyar nan zai ce Allah ka yi wa annabi salati gwargwadon kadarin annabi, tare da girmama mu da salati Ibrahimi, mun yadda an raito shi wajen annabi, amma shi wato kama sallaita ala Ibrahima, sai ka shiga ma malamai sun ma cikakken bayani za a gano kama ɗin nan ba tana nufin yanda aka yi wa Annabi Ibrahim a yi wa annabi Muhammadu salati ba ne, a'a, kama ce ta asali, ba kama ce ta abin da yake biyowa baya ba. Dan Allah cewa yau annabi inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Nun hakika mun yi ma wahayi ya rasulullahi kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wa annabi Nuhi wahayi. Annabi Nuhu ai ba Qur'ani aka saukan masa ba ko? Wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub. Kaga Annabi Ibrahim suhufi ake ce masa. Isma'il ba yana aiki ne da abin da aka sauka wa babansa, amma ya ce kama. To ita ma wannan ta kama sallaitan ba tana nufin kima da kadari da martaba daidai ba, a'a, kamar ta asali ce. Kamar dai misali da muke bayarwa kullum, a ce an ɗauko wutan NEPA daga wani waje ta biyo fol ta je wani waje, a tsakanin inda ta tafi akwai kamfani ƙato. In ka wuce kamfanin nan akwai ɗan ƙaramin kamfani da bai wuce filoti biyu ba. In ka wuce shi akwai wani ɗan gida da bai wuce kwata ba. In ka wuce kwatar akwai wani ɗan kes irin na masu caji ɗin nan ko masu sayar da lemo haka. In ka wuce akwai wani ƙaton kamfani, amma dukkanin su cikin wato fol waya ta cikin waya ɗaya suka ja. Sai ka ji NEPA ta ce mun ba wannan kamfanin wuta kamar yadda muka ba wancan gidan da wancan kes ɗin. Abin yana nufin asali wuri ɗaya aka ɗono, amma ba yana nufin girman ɗaukar da faɗin ɗaukar da martabar ɗaukar ɗaya bace ba. Saboda haka kama sallaita ala Ibrahima, sai ka yi karatu sosai za a gano abin yadda yake. To jama'a, wannan shine abin da muke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko muna yi ne ba dan duniya ba, ba dan samun kuɗi ba, ba dan mu ce mun isa, a'a, muna yi ne dan zatin Allah. Abubuwan da muke yi kaji su, Allah ne ya umarni a yi su, kuma ga yanda muke nufin su, babu wata kalma a ciki wadda zaka ce Allah ya ce ban da wannan. Idan kuma ya zama na cewa dukkanin abin da za a yi shi a danganta shi da ibada, sai in ya dace daidai kwabo da kwabo da irin abin da aka yi zamanin sahabbai, to.
Fa yanzu ba za mu iya addini ba gabaki ɗaya, domin duk abin da muke yi ba irin yadda suke yi muke yi ba. Masallacinmu ba irin nasu ba ne, shimfiɗanmu ba irin tasu ba ce, yadda muke kiran sallah da lasfiƙa ba irin haka suke yi ba. Kowa da yadda yake zuwa ya irin sa'aninsa, ba irin yadda ake yi a yanzu ba. Aikin hajjin su ba irin namu ba ne, domin su ba visa, ba passport. Mu ko yanzu bayan an ma visa, an ma passport, sai ka yi allurar corona ma, in baka yi ta ba ba za ka ba. To kenan mu ba addini muke yi ba kenan, tunda wani abu ya riga shi cewa sai kai allurar corona. Man ahdasa fi amrina hadha, ko ma minhu ne, ma minhu ne ko ma laysa minhu ne, passport ma minhu ne ko ma laysa minhu ne. Irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Sannan shi kanshi salati, in ka ce sai irin wanda aka yi, kullum ina faɗa ina ƙarawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama salatin da ya koyar ya saba da salatin da malaman hadisi suke yi a littattafansu. Yanzu ka ɗauko tun daga Bukhari har na ƙarshe, duk littattafan kowa zaka ja ce haddasana wani, haddasana fulan, haddasana fulan, sai ka ce an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ya zantar da mu, shi ma wane ya zantar da mu, wane, sai ya ce daga manzan Allah, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Kalmar sallallahu alaihi wasallam Annabi bai taɓa yi wa kansa ita ba. Wannan hadisin, wannan kalmar salatin, Annabi bai taɓa yi wa kansa shi ba. Ya zai kalle shi? To in ya ce sallallahu alaihi, da wa yake? Shine dai annabin. Allah ya mai salati, da wa yake? Wannan salatin duk kuma shi ya cika littattafan. Idan aka ce a cikin Bukhari akwai hadisi misali 7,000, to ya aƙalla ya yi wannan salatin da Annabi bai ba ko sau ɗaya sau 7,000. Malaman da suke buɗe Darul Hadis, Darul Hadis, aƙalla sun yi wannan salatin na bidi'a adadin abin da suka faɗa. Ko gobe za ka koyar da hadisi, dole wannan bidi'a za ka yi. Ashe za mu gano cewa shi salatin ba yana nufin sai wancan ba. In kuma sai wancan, duk a shafe littattafai kowanne, duk da aka sallallahu alaihi wasallam a rufe shi. Ko kuma masu buɗe karatu wa salatu wassalam ala as'adin nabiyyin, Annabi bai taɓa faɗan ana asad ba, wannan ba tashi bace ba, na bidi'a ne. Amma in an gano sirrin a yi salatin shine ma'anar, a to kowane salati ai ba na bidi'a, tunda ka yi salati ka girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a gaba za mu kawo jauhara, za kuma mu fassara ta, za mu yi bayanin yadda take da kuma abin da muke dogaro a kai, wanda mai ji zai ji ya gane cewa harkar nan ba harka ce muke yin ta cikin rashin sani ba. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka taimake mu. Wannan ɗariƙa ta mu Allah ka karfafe ta, masu taimakonta Allah ka taimake su, masu yaƙi akan ta Allah ka tsaya musu. Allah wanda suke tsayawa su yaƙi saboda kariya gare ta, Allah ka taimake su. Masu so kuma sai sun kawo mata hujumi, Allah ka kakkarya su, ka wulaƙanta su, ka lalata su don sirrin istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ba ƙasar mu zama lafiya, ka ije mana waɗannan kashe-kashe da ake ta yi, da tsadar abu da ta dame mu, da rashin kuɗi da ya dame mu, da cuce-cuce na rashin lafiya. Allah don sirrin salatin Annabi da istighfari da la ilaha illallah, Allah kai mana maganin su, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi.